Wato what I believe ko wasu ba iya rashin soyayya bane ba, rashin sanin love language ɗin wanda kake soyayya da shi ko da ita ne. Muna da love language kala biyar. Love language shine a ku yi haƙuri, ba san da zan faɗi shi da Hausa ba. Yanda ake gane abin da mutum ya fi so shine love languages, amma kuma muna da su kala biyar, wanda kowane ɗan adam ya kasu kashi biyar ɗin nan da abin da yake jin daɗin shi a soyayya. To abin da Mr. A yake so ba lalle bane Mr. B shine shi yake jin daɗi a mishi a soyayya. Kun gane? To yanzu zan faɗi love language guda uku wanda ya guda biyar, sorry, ya kamata ku dinga gane menene love language ɗin mutane, partners ɗin ku rather. Sannan saboda me ku dinga musu su? Saboda a dinga samun compatibility na soyayyan nan, ra'ayinku ya dinga zuwa ɗaya, saboda an fi samun jituwa idan aka gane love language ɗin juna. Abu na farko akwai word of affection. Word of affections. Word of affection shine tabbatuwan soyayya. Wani yana so ki dinga tabbatar mishi da gasganta mishi soyayyan shi da gaskantar da ƙaunarki ta words, ta baki, ta magana. Ina ƙaunar ka, kai ne rayuwa na, kai ne abin da nake so. Ba kuma a baki ba, ki dinga yin shi ya gane cewa eh, da gaske ne fa ni ne rayuwar nata, ni ne take so. I love you, you know, you are my life, you are my kaza. Wani yana jin daɗin irin waɗannan maganganun, yana sashi yana jin soyuwa a cikin zuciyar shi. Abu na gaba shine physical touch. Physical touch, idan aka ce physical touch, ba ana cewa taɓa mutum bane wannan, a masu mata kenan, masu aure, ma'aurata. Ba ana nufin aka ce physical touch kawai a je a saduwa bane ba, a'a, ana magana ne akan akwai wanda suna son a dinga yawan ta sumbatan su, ka dan sumbace ta ko ta dan sumbace ka, irin masu son jiki. In zo ta dan kwanta a jikin ku, ka zo ka dan kwanta a jikinta, ko shagwaba, ko ka zo ka yi mata wa'insu abubuwa, ko kuma ta dinga maka wa'insu physical abubuwa wanda irin ta zo ta dan dinga maka dan rawa ko dan yanga, ko kai ka zo ka dan dinga mata dan shagwaba, ko kana dan yawan sambata, yawan yin abu dai kaman mage kana wa'annan petty petty alamomi da sauransu shine ake bukata. Wayansu love language ɗinsu kenan, suna buƙatar physical touch. Yes. Na biyu kuma shine quality time. Quality time shine ɓata lokaci tare. Akwai mata ko kuma mazan da suna son ko da yaushe kuna tare da su, ko da yaushe in suka juya su ganka ko su ganki, ka zo hira, ko kuma mata da miji ne, tana son kuna yawan zaune tare, kuna komai tare, shi ma haka da sauransu. Wannan quality time is very very important. Yes. Abu na gaba shi ne receiving gift. Eh, an zo inda nake so. Receiving gift, ko ni ina son receiving gift. I think yana daga cikin love language ina receiving gift. Yeah, so going to shopping, receiving gift. Receiving gift shine kyauta. Akwai mazan da suke son ki dinga musu kyauta, ba kuma wai dan zuciyarsu ya mutu bane ko kuma suna buƙatan abu a gurin ki ko kuma kiza, a'a, suna son kyauta, gift. Bini bini ki dan musu kyauta, ki dan yau in kuɗin fita aka dan shopping ki biya. Kai ma haka, akwai matan da suke son irin haka. Gift is most women therapies. Yes, most especially ni, idan ina zazzaɓi ko ban da lafiya ko ina ɓacin rai, aka dan mun kyauta, ko na alert ne, ko aka ce mun o ya zo fito mu in kai ki je ki shopping, ko kuma kaza irin haka, yana sa ina samun relief a cikin zuciyana. Ko damuwa ya dame ni, inda nake son sauke damuwa na shine in je in shopping, in ta siyayya, in ta gani kawai, in fita in ta ganin abubuwa. Wani zubin ban da kuɗi ma har window shopping nake zuwa. Window shopping shine ka je kana surveying din abubuwa, kana ganin price ɗin su, kana ƙarshen kwarkwatan ido, baka da kuɗin siya. So gift is very very important. Akwai mazan da gift are ba love language ɗinsu, akwai matan da gift are also love language ɗinsu. So yawan gift yana sa ko mutum yana da kuɗi ko, one thing about gift, ko mutum yana da kuɗi, ka ɗauko komin kashin abu ka mishi kyautan shi, daɗi yake ji a cikin zuciyar shi. Komin kuɗin mace tana son abin namiji, komin kuɗin namiji yana son a ce ke kin yi mishi, ba wai kullum shi ya dinga miki ba. So try to know how. Akwai kuma act of service. Ta yaya zan faɗi act of service da Hausa? Act of service shine helping, taimakon su.
Akwai mazan da suna son ki musu girki. Suna office, kawai ki musu girki, ki ce, "Ina kana? Gani nan zuwa, zan kawo maka abinci." Ko kuma yau in ya zo taɗi gidan ko ki dafa mishi abinci da sauransu. Yes, act of service. Ko kuma ai abu dai na aikacuwa. Akwai matan da su ma suna son matan ku ne ku dan musu dan wanke-wanke yau, ko ki dan taya su girki, ko irin wannan abubuwan. Mata suna jin daɗin shi. Haka maza, yau ki dawo, ya dawo, kin mishi wanki, kin mishi guga, irin wa'annan duka act of service ne. Amma kuma akwai yanda zaki spicing up din shi, ki yi shi wanda zai gaya mishi cewa, "Kai, wannan an yi sabon abu." Wato what I believe ko wasu ba iya rashin soyayya bane ba, rashin sanin love language din wanda kake soyayya da shi ko da ita ne. Muna da love language kala biyar. Love language shine a ku yi haƙuri, ba sai da zan faɗi shi da Hausa ba, yanda ake gane abin da mutum ya fi so shine love languages. Amma kuma muna da su kala biyar, wanda kowane ɗan adam ya kasu kashi biyar ɗin nan da abin da yake jin daɗin shi a soyayya. To abin da Mr. A yake so ba lalle bane Mr. B shine shi yake jin daɗi a mishi a soyayya. Kun gane? To yanzu zan faɗi love language guda uku wanda ya guda biyar, sorry. Ya kamata ku dinga gane menene love language ɗin mutane, partners ɗin ku da sannan saboda me ku dinga musu su, saboda a dinga samun compatibility na soyayyan nan, ra'ayinku ya dinga zuwa ɗaya, saboda an fi samun jituwa idan aka gane love language ɗin juna. Abu na farko, akwai word of affection. Word of affections, word of affection shine tabbatuwan soyayya. Wani yana so ki dinga tabbatar mishi da gasganta mishi soyayyan shi da gaskantar da ƙaunarki ta words, ta baki, ta magana. Ina ƙaunar ka, kai ne rayuwa na, kai ne abin da nake so. Ba kuma a baki ba, ki dinga yin shi ya gane cewa eh, da gaske ne fa, ni ne rayuwar nata, ni ne take so. I love you, you know, you are my life, you are my kaza. Wani yana jin daɗin irin wa'annan maganganun, yana sashi yana jin soyuwa a cikin zuciyar shi. Abu na gaba shine physical touch. Physical touch, idan aka ce physical touch, ba ana cewa taba mutum bane. Wannan a masu mata kenan, masu aure, ma'aurata. Ba ana nufin aka ce physical touch kawai a je a saduwa bane ba, a'a. Ana magana ne akan akwai wanda suna son a dinga yawan ta sumbatan su, ka dan sumbace ta ko ta dan sumbace ka, irin masu son jiki. In zo ta dan kwanta a jikin ku, ka zo ka dan kwanta a jikinta, ko shagwaba, ko ka zo ka yi mata wa'insu abubuwa, ko kuma ta dinga maka wa'insu physical abubuwa wanda irin ta zo ta dan dinga maka dan rawa ko dan yanga, ko kai ka zo ka dan dinga mata dan shagwaba, ko kana dan yawan sambata, yawan yin abu dai kaman mage kana wa'annan petty petty alamomi da sauransu shine ake bukata. Wayansu love language ɗin su kenan, suna buƙatar physical touch, yes. Na biyu kuma shine quality time. Quality time shine ɓata lokaci tare. Akwai mata ko kuma mazan da suna son ko da yaushe kuna tare da su, ko da yaushe in suka juya su ganka ko su ganki, ka zo hira, ko kuma mata da miji ne, tana son kuna yawan zaune tare, kuna komai tare, shi ma haka da sauransu. Wannan quality time is very very important, yes. Abu na gaba shi da receiving gift. Eh, an zo inda nake so. Receiving gift, ko ni ina son receiving gift. I think yana daga cikin love language ina, receiving gift, yeah. So going to shopping, receiving gift. Receiving gift shine kyauta. Akwai mazan da suke son ki dinga musu kyauta, ba kuma wai dan zuciyarsu ya mutu bane ko kuma suna buƙatan abu a gurinki ko kuma kiza, a'a, suna son kyauta, gift. Bini bini ki dan musu kyauta, ki dan yau in kuɗin fita aka dan shopping ki biya. Kai ma haka, akwai matan da suke son irin haka. Gift is most women therapies, yes, most especially ni, idan ina zazzaɓi ko ban da lafiya ko ina ɓacin rai, aka dan mun kyauta, ko na alert ne, ko aka ce mun o ya zo fito mu kai ki je ki shopping, ko kuma kaza irin haka, yana sa ina samun relief a cikin zuciyana. Ko damuwa ya dame ni, inda nake son sauke damuwa na shine in je in shopping, in ta siyayya, in ta gani kawai, in fita in ta ganin abubuwa. Wani zubin ban da kuɗi ma, har window shopping nake zuwa. Window shopping shine ka je Kana surveying ɗin abubuwa, kana ganin price ɗin su, kana ƙarshe kwarkwatan ido, baka da kuɗin siya. So gift is very, very important. Akwai mazan da gift are love language ɗinsu, akwai matan da gift are also love language ɗinsu. So yawan gifts yana sa ko mutum yana da kuɗi ko, one thing about gift, ko mutum yana da kuɗi, ka ɗauko komin kashin abu ka mishi kyautan shi, daɗi yake ji a cikin zuciyar shi. Komin kuɗin mace tana son abin namiji, komin kuɗin namiji yana son a ce ke kin yi mishi, ba wai kullum shi ya dinga miki ba. So try to know how. Akwai kuma act of service. Ta yaya zan faɗi act of service da Hausa? Act of service shine helping, taimakon su. Akwai mazan da suna son ki musu girki. Suna office, kawai ki musu girki, ki ce, "Ina kana, gani nan zuwa, zan kawo maka abinci," ko kuma yau in ya zo taɗi gidan ko ki dafa mishi abinci da sauransu. Yes, act of service. Ko kuma ai abu dai na aikacewa. Akwai matan da su ma suna son matan ku ne ku ɗan musu ɗan wanke-wanke yau, ko ki ɗan taya su girki, ko irin wannan abubuwan, mata suna jin daɗin shi. Haka maza, yau ki dawo, ya dawo, kin mishi wanki, kin mishi guga, irin wa'annan duka act of service ne. Amma kuma akwai yanda zaki spicing up ɗin shi, ki yi shi wanda zai gaya mishi cewa, "Kai, wannan an yi sabon abu."